To bari ga muku gaskiya, idan ku rundunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da gaske, to ku haukace cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku jira wata doka da an taɓa sai janabin sai na Rasulullahi fit ko ta an je daga baya a daidaita. Bayan kun gama da mutum, bayan kun gama da mutum, kar ku ƙara barin wanda zai taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ya kwana lafiya. Kar ku ƙara fatawar daga wajena. Duk wanda ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kai shi lahira, daga baya a shirya a daidaita. Wannan shi ne kawai. Babu wani mataki. Sayyidina Khalid ibn al-Walid, kuna mataki. Sayyidina Khalid ibn al-Walid, kuna karantawa, an ce mun kuna karantawa ne kawai don ku gani ku kalla. Magana mutum ya yi ne shuba cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya zo wajen sayyidina Rasulullah ya ce me hukuncin wannan mutumin ba. Dauke kan mutumin yayi, alaba shi a lahira a yi shari'a. In ba da shari'a wajen tsakanin shi da wannan. Sura kan uwa ba lamarin wasa bane, wajen da ba a zuwa